Kyau.
Yanzu ne san ce ta zo gashi za a bikin ta jihar Mutawa.
Yau da farko sai na sanya Allah gwani sarki mai iyaka.
Yau ta wasu bola ta yi kyau.
Wanda ya yi mutum ya aljani ya yi dabba ba ta cin iyaka.
Yau ta wasu bola ta yi kyau.
Wanda ya yi sabon ya hauta ya yi hamza ya yi ƙasar Nijar yabban ilimi ga kyawun tarbiya.
Yau ta wasu bola ta yi kyau.
Yau a Nijar sai gyara ake ta wasa bola ta yi kyau.
Yau a Nijar sai murna muke.
Yau ta wasa bola ta yi kyau.
Yanzu ne san ce ta zo gashi za a bikin ta jihar Mutawa.
Yau in ana maganar gyara a Nijar kusan zaki shine sama.
Yau ta wasu bola ta yi kyau.
Aiki ya yi kyau.
Sarkin aiki ga
Ina da zuwa a garin Tawa.
Eh, a ƙara.
A garin Adar. Muna tarban tauraruwa, muna mata barka da zuwa.
Insha Allah.
Insha Allah mun ji daɗi. Kuma mun yi murna.
Amma 'yan sanda suna damuwa mu, muna neman abinci.
Ko da sai a zo a yi ta kame kame na banza.
Sha mana kai, babu da
Da wanda bai san haka ba, da wanda san hawa.
Muna jin ƙarfi abinda aka yi amma babu aiki. Ba lafiya.
Mun yi murna da tauraruwa. Ƙwarai. Shiyo ka gani. Shiyo ka gani abu. Mun yi murna da tauraruwa. Ubangiji Allah ya sa aiki ya yi kyau a cikin garin Tawa.
Yayi. Yan Tawa babu aiki Tawa. Malam ka gane.
Muna godiya.
Eh, ba su son kowa nan babu aiki.
Yau in ana maganar gyara a Nijar kusan zaki shine sama.
Yau ta wasu bola ta yi kyau.
Agogo da sarkin aiki ga
Tauraruwa shakallon kowa. Mun gode da zauwa garin Adar. Allah ya sa wannan shine zama alheri. Eh, muna nan Adar tare da ku.
Allah ya sa a kare lafiya. Allah ya sa bakin da sun shigo cikin ƙasar nan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma muna fata alheri a cikin ƙasar nan Allah shi ba kuma mana shi. Sheri da bala'i duk wanda ba Allah shi muna gaba da shi. Ƙasashe na musulmi da tashi hankali Allah ya daidaita da su. Allah ya ɗaga musulunci da suka yi. Allah ya tsare.
Ya ne matasa ga sun yi yawa, Allah ya yi wajen sai ka samu wajen mutum 100, ya ka samu mutum 5 wanda suke zama na ya samu suna da aikin da su farko ko aikin ma da samun farko yanzu ma ga duk aikin da aka yi nan ga wasu kolan da daga gani kuli da gwamnati da ga sunan babu wanda kai a gaske, babu wanda aka in ka zo kai aje domin ka aka tambaya sai a ce maka ba babu wani deja mutane suna zo mutane suna nasu mutane kan da yanzu ga suna jiga zama su zan ba su aikin komi da ruwan kashe wando da tsarin zama iya yawa suna da su komi shi suna shaye-shaye suna kayan mutane ga shi nan da abubuwan tsari. Muna fata Allah gwamnati in suna da wannan waya wanda ya kamata kuma su samu tallafa matasa da Allah su samu aiki. Dan in babu aiki matsaloli kullum ƙaruwa shi na ake samu da mutane cikin su a samu ƙwarai cikin wannan abu. Duk abin da makasudin abin da ka aikata shi duk da kai ƙarshe ayyuka. Amma me ya ka samu matasa ayyuka yi? Akwai ayyuka da dama, amma da suke zaman to shugabannin mu ba da kai matasa ba wanda suke wani abu.
Yawwa, to madalla.
Eh, aikin bai samu.
To mun gode.
Yau a Nijar sai murna muke.
Yau ta wasu bola ta yi kyau.
Idi zuwi Desambar ce ta zo gashi za abokin ta jihar Mutawa.
Yau a Nijar sai murna muke.
Yau ta wasa kola ta yi kyau.
Yanzu ne san ce ta zo gashi za a bikin ta jihar Mutawa.
Yau da farko.
Iyaka.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Wanda ya yi mutum ya yi aljani ya yi dabba ba ta cin iyaka.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Wanda ya yi sabo ya hauta, ya yi Hamza ya yi ƙasar Nijar. Yabban ilimi ga kyawun tarbiya.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Yau a Nijar sai gyara ake, gashi Tawa Sakola ta yi kyau.
Yau a Nijar sai murna muke.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Yanzu Desambar ce ta zo gashi za a bikin ta jihar mu Tawa.
Yau in ana maganar gyara a Nijar kusan zaki shine sama.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Agogo ne sarkin aiki ga katarfila mai gyaran tituna.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Mai gyaran birni har ƙauye ga jihohin Nijar ya gyara. Kayi mun gani kuma mun gode duka 'yan Nijar yau sai murna muke.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Sannu baba zaki mun maka jinjina.
Yau a Nijar sai murna muke.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Yanzu Desambar ce ta zo gashi za a bikin ta jihar mu Tawa.
Yau in ana maganar gyara a Nijar kusan zaki shine iyaka.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Ya yi dosa suga da manya lamara kwalliya Nijar ta haskaka.
Yau Tawa Sakola ta yi kyau.
Yau aka da sakni ta kyau, ka Tawa Sakola na haske. Burin zaki a ƙasar Nijar kowace jiha a yi sai ta haskaka.
Yau Tawa Sakola ta yi
Da farko muna so mu san sunan malamin.
Sha'ibu Mamidu.
Malam Shaibu Muhammadu, ga mu mun shigo wannan gari na Tawa domin ganewa idonmu irin ayyuka da ake yi wanda mai girma shugaban ƙasa yake yi na Maradi, na Tawa Sakola. Me za ku ce game da waɗannan ayyuka?
Aiki wanga mi za ba mu ta komi sai dai mu gode ma Allah da an kai shi. Program wanga na president ba shi na an na farko ba wanda aka yi nan Tawa, da a yi shi Doso, a yi shi Maradi, a yi shi Agadas. Yanzu kuma an komo nan ana yi ne. To program wanga na president sai dai mu yi fata Allah ya sa aiki wanga shi kare lahiya. Kuma muna fata Allah ya tsare shi, mu ma Allah ya tsare mu. Hakku da kun ka zaka da cikin Najeriya 'yan tarwawa mun gode mu zakko da kun kai. Aiki wanga bai da wani matsala saboda 'yan kasuwa ma yalla dai duka dai mahi yawancin mutane ba a ci 100% kowa shi na goyon bayan wanga aiki. Kuma 'yan kasuwa duk ma aiki wanga wanda mutane sun ka taba, aiki wanga bai taɓi kowa ba. Dama hayoyi na an ka ginoni bisa hayya. Dama bisa hayya na an ka yi su, ba a taɓi gidan kowa ba. Kuma kowane gida ne in ma an taɓe shi an sallame shi, an ba shi shi sake wani wuri. Kenan wanga program na shugaban ƙasa mun gode mai. Da aiki na wanda mun kai shekara da shekaru muna cewa Tawa ba a yi ne, yau Allah ya kawo mana shi. Kenan muna godiya wajen shugaban ƙasa kuma Allah ya kama mai aikin da shi.
A cikin jawabin ku kun gwada cewa wannan ba shine na farko ba ayyukan shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Amma wani mai sauraro musamman cikin adawa zai fahimci cewa dama jihar Tawa ba a taɓa mata wani aiki ba sai wannan. Akwai wasu ayyuka da mai girma shugaban ƙasa ya yi bayan wannan hanyoyi da ake yi yanzu?
Akwai ayyuka da yawa waɗanda aka yi. Ka san shi ɗan adawa ba a ƙariya da shi, duk yadda kai zai hito ka haka nan. Tunda president yanzu inda an ce ma aikin da ya fara farko nan na cikin jihar Tawa yi shi lokacin da 'yan adawa za su samu abin da za su haɗu. To bai yi shi ma cikin wanga manda ba, ya yi cikin wancan manda wanda manda kin da yi wanda ta wuce. Tunda manda kin da yi Allah na ba shi iko bai sa ta ma shi wuce ba. Dan inda bai samu wuce ba ma ƙarshen ta wani sake wani program ba a yi shi Tawa. Kenan wanga aiki shi ɗan adawa ba a hana mai abin da ya ci.
To muna godiya. A ƙarshe muna so mu ji me za ku ce game da ayyukan shugaban ƙasa da ake cewa kayi mun gani?
Kayi mun gani, wannan abu wanda za mu tahe mu ce mu ma mun gani ya yi mun gode. Alkawalin da ya ɗauka ya cika su. Duk alkawalin da shugaban ƙasa ɗauka ya cika shi. Kenan muna goyon baya ne. Muna goyon baya ne 100%. Yalla manda inda dokar ƙasa na bada wata manda shugaban ƙasa shi wuce, ku za mu goya mai baya shi wuce. Amma doka bata bada ba. Dan inda tana bada da 'yan ƙasa yalla cikin kashi 100 yalla duk cikin kashi 90 suna goyon baya ne.
Kenan wannan yana gwada kuna shirye ku goya baya wa duk wanda shugaban ƙasa ya kawo ya ce ku goya masa baya?
Duk shugaban ƙasa duk wanda ka ya ce mu goya mai baya saboda mun ga aiki ne. Kenan duk wanda ya ce mu goya ma baya ya rere da shi. Allah so za mu goya mai baya 100% shi kama shi ma shi wanga aiki.
Muna godiya sosai.
Muna godiya, Allah saka muku da alheri. Wanga zumunci da kuka kuna zakkuwa Nijar kuna kuma mu Allah sa mu samu wani gidan talabijin wanda zai samu zan zuwa Najeriya shi na ɗauko muna rahoto. Allah ya kama muna.
Muna godiya. To da farko muna so mu san sunan mai gida.
Umar Bubakar Tambari sunana.
Malam Umar Bubakar Tambari, yanzu ga muna a cikin jihar Tawa, mun zo don gane wa idonmu yanayin ayyuka da mai girma shugaban ƙasa yake gudanarwa a wannan jiha taku. Me za ka ce game da waɗannan hanyoyi da muka zazzaga muka ga ana yi? Shin kuna buƙatan su?
No, ana batu bari zancen buƙata, puisque mu sai mu yi mishi, sai mu Allah godiya, kuma mu yi ma shugaba Isufu godiya. Oi, da dukkan mago bayan shi kwa wanda ke tare da shi. Sai mu Allah godiya duka, puisque vraiment wannan aiki da ake yi aiki ne wanda vraiment abu ne na mai muhimmanci, kuma wanda vraiment mutum zai gane cewa lalle mutumin ne yana da kishin ƙasa. Tunda yau kana ganin hayya ba hayya ce ba, kai zancen hayya ba.
Dama ina so in ce bayan hanya, bayan hanyoyi akwai wasu ayyuka?
Za ka ganin shance kala-kala, shance daban-daban cikin jihar Tawa wanda ake nan gayi. Abun ba wuri ɗaya ne, ba wuri biyu ba, wurare da yawa ne. Ka kewaya ka gani, za ka gani ana gine-gine daban-daban. Insha Allah. Kuma yau duk wanda ya san Tawa, yau a halin yanzu in ka zo tun kakin aikin ma ya ƙare kana ganin akwai changement gare shi. Kenan sai mu Allah godiya, kuma muna fata Ubangiji Allah ya kama mishi bisa ga wannan kyakkyawan niyya da gare shi kwa. Wawai kuma Allah shi sa abun a ƙare lafiya, kuma mu tarbi baƙi cikin fara'a irin wannan, a samu a ida lahiya lau, kuma kowa ya koma gidan su lahiya lau. Muna fata wannan.
Kenan kalmar nan da ake cewa kayi mun gani ta tabbata?
Wannan kuma babbar kalma ce ta yi sosai ma ta tabbata. Insha Allah muna fata insha Allah da izinin Allah wannan abun ya kare shi lahiya lau.
Muna godiya sosai. Mun gode.
Wannan abun yana da farin ciki ne sosai. Ha ku samu kuzari tun daga wata ƙasa ku zo ƙasar tamu ta Nijar don ku samu waɗannan sauran rahoto. Kenan kaga wannan abu ne na wanda mu mun ji daɗi sosai. Kuma abu ne wanda vraiment insha Allahu za ku koma da haske sosai sosai. Kuma insha Allahu muna tare da ku in Allah ya yarda, insha Allah, kuma Allah ya kama mana. Mun gode ƙwarai da wannan aiki da ku.
'Yan uwa matasa, assalamu alaikum. Farko, kamar yadda kuke gani, Tauraruwa TV mun kawo ziyarar ganewa da ido a wannan birni na Tawa. Wannan shine shigowarmu na farko. Mun zo ko mun tarar da ku ana ta ayyuka, ayyuka irin na ci gaba. Mun tarar ana titi, titi irin wanda yake na dukkanin ƙasashe da suka ci gaba. Mun sani a gwamnatocin baya cewa mu a nan Tawa cewa ba a samu kulawa an samu irin wannan aiki ba. Kuma mun tattauna da matasa a gari, suna mana koke-koke akan rashin aiki, matsalolin aiki. Kuma in masha Allah gashi yanzu mun same ku akan aikin ku. Aiki wanda mutum zai yi ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin ɗan uwan shi. Kenan wannan an samu ne ƙarƙashin shugabanci na mai girma shugaban ƙasa. Ko me za ku ce dangane da wannan aiki?
Eh to, ne bayanin ma ɓangaren wannan aiki, alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah, mun ƙara gode ma Allah, kuma mun gode ma shugaban ƙasar Nijar da ya sa aiki ne ya yaɗu a cikin ƙasar nan. Gaskiya mun ji daɗin wannan sabon shugabanci da ake ciki. Saboda matasa yanzu sun rage irin zaman banzan nan da ake yi.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, gashi yanzu ku dai ba za a ce muku masu zaman banza ba da aikin ku na yi.
Eh, zahiri.
Kenan akwai wani hasashe da kuke zuwa nan gaba, sauran matasan da ba su da aiki, in dai wannan gwamnati ta ɗore da aikin alkhairi, su ma za su samu abin yi?
Eh to, muna tunanin su ma wanda ba su da aikin yi, insha Allahu zuwa gaba inda abun ya fara tafiya zuwa gaba su ma duk za su samu aiki bakin gwargwado.
Masha Allah. Kamar yadda ka yi magana ka tofa albarkacin bakin ka, za mu so mutum na biyu mu masa tambaya ya amsa. Me sunan malamin?
Sunana Mutari.
Mutari. To Malam Mutari, masha Allahu, kasancewarka na ɗan ƙasa wanda mun sani insha Allahu matasa su ne masu kishin ƙasa. Kuma ga irin ayyuka da muke gani, kasancewar mu 'yan wata ƙasa na musamman mun ji labari mun shigo don gani da ido.
Wannan gaskiya ne.
Wanda kira za ka yi ga matasa wanda suke amfani da dama ta adawa suke zagi ko tsinewa Albarka ta wannan shugabanci, wanda kira za ka yi musu wajen ganin sun bi dawo da hankalinsu wajen yin addu'a da fatan samun shugaba na gaba wanda zai ɗora akan ayyukan alkhairi da ake?
To, ni kirana na farin da gare su baya duka mu duka 'yan Nijar. Idan wani zagin shugabannin ƙasa da miye da miye duk ba shi ba ne. Zancen adawa ta wuce, mu duka mun zama guda. A tashi a kama aikin ƙasa shi ne. Kuma wanga aiki yau ana yi waga shekara waga jiha, waga shekara waga jiha. Duka matasa ba inda ba mu zuwa. Muna zuwa wanga gari mu samu aiki, wanga gari mu samu aiki. Kenan masu yawaita cewa babu aiki, babu aiki, baka dai tashi ka nema ba. Akwai aiki da yawa sosai.